Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da haske. Babi na 21. Murmushi Nuratu ta yi ta ce, "Ba mafarki kike yi ba, duk abin da kika gani ko ya faru a zahiri ya faru. Sakamakon gonata da kuke ƙoƙarin shiga. Ina ta ɗaga muku ƙafa amma na ga hakan ya gagara. Ya kamata na fito mu yi yaƙi, mu yi fito na fito da ku. Ga ƙwaryarki nan da kike jira a kashe ni da ita. An faɗa miki kashe ni abu ne mai sauƙi a wajenki?" Zuba ma Nuratu ido ta yi cike da tsananin mamakin kalamanta. Ta ci gaba da magana. "Ba ku san ko ni wace ce ba, haka kawai ku ɗau karan tsana ku ɗora min. To wallahi ku kiyaye ni, idan ba haka ba ni sai na zama silar fitar ku daga gidan nan." Tafa hannu Fulani ta shiga yi cike da mamaki. "Ni kike wa rashin kunya Nuratu? Ni kike faɗa za ki zama silar fitata daga gidan nan? Idan ke baki zama silar fitana daga gidan nan ba, ni sai na zama silar komawar ki daji inda aka ɗauko ki. Kuma idan kin fasa tsafi shege ka fasa." Ni ta jikin windo Fulani ta hango tahowar Yarima tare da mai martaba da likita. Nuratu ta yi far da ido, wani haske ne haska fuskar Fulani. Ta zabura tana kallon yadda hasken ke fita a idonta. Jikinta ya yi sanyi, zuciyarta ta cika da tsoro ta ce, "Ke da kike iƙirarin kin haife sa, ai ba ke ce kika haifi Yarima ba. Ballantana ki ce za ki sa ya kore ni. Kin raba uwa da ɗanta kin zo kina iƙirarin ke ce kika haife sa ko? Ta yaya bayan sace sa kika yi, abin da kika haifa mutuwa yayi? Idan baki wasa ba yau ba sai gobe ba zan sa a dawo da Lanto gidan nan ta faɗi waye uwar Yarima ta gaskiya." Kuka Fulani ta fashe da shi, ganin Yarima tsaye yana kallon yadda Nuratu ke faɗa wa mahaifiyarsa magana. Ya ce, "Ke Nuratu." Wata zabura Nuratu ta yi ta juya, jikinta ya mutu, idanuwansa suka ƙanƙance cike da masifa ya ce, "Ke mahaifiyata kike faɗa wa magana? Ita sa'ar ki ce? Kin san waye ita a gare ni? To bari ki ji, duk duniya ba ni da kamar wannan." Ya nuna Fulani da ke shashshekar kuka. Ta ce, "Na san da ni da na faɗa maka ba za ka taɓa yadda ba. Gashi ka zo ka gani da idonka." Idon Nuratu suka cicciko da hawaye. Rana ta farko da Yarima ya yi mata tsawa kenan a rayuwarta. Yau ce rana ta farko da wani ya taɓa mata tsawa ya zauna lafiya. Yau da ba dan Yarima mijinta ba ne, uban ɗan da ke cikinta, wanda sanadinsa ta baro cikin jinsinta ta dawo cikin mutane. Da ba dan shi ne wadda soyayyarsa ta sa ta guji iyayenta da danginta ba, da babu abin da zai hana ba ta hukunta sa ba, babu abin da zai hana ba ta illata sa ba. Hawaye ne ke zubowa daga idanuwan Nuratu, cike da takaici ta juya suka haɗa ido da Fulani, wanda ta kashe mata ido cikin tsananin ƙunci. Ta tsugunna ƙasa cike da takaici ta gaida mai martaba, wanda yake kallon komai da ya faru. Tausayi Nuratu ta basa a karo na farko ya ce, "Me yasa zaki yi mata tsawa haka? Ko ka manta da abin da take ɗauke da shi ne? Kana so ka yi sanadiyyar cikin da ke jikinta ne? Kada ka sake yi mata tsawa. Duk da bata kyauta ba." Wani kallo Yarima ya yi mata suka haɗa ido. Haushinta yake ji amma gefe ɗaya ta bashi tausayi. Jikinsa ya yi sanyi bai ce komai ba ya juya ga likita. "Ka duba ta mu ga me ke damunta." Fulani ta amshe, "Ni fa babu abin da yake damuna. Mafarki kawai na yi." "Mafarki ne kaɗai zai sa mu ganki cikin wannan yanayin?" Cewar Yarima ya tsare Fulani da ido. Kau da kai ta yi likita ya sa abin gwada BP ya soma gwada ta. BP ɗinta normal. Tana juyawa ta ga inuwar mutum a jikin bango. Da gashi har ƙasa da ciki a jikinta. Ta tsandara ihu. "Na shiga uku na lalace, wayyo Allah na. Ga ta nan wallahi ita ce. Firgita ni take yi, aljana ce ita ba mutum ba." Wace ce aljana? Wace ce aljana ce ba mutum ba? Momi, me ke damun ki haka? A kiɗime Yarima ke magana yana riƙo ta ta ƙanƙame shi. Wannan abun ba na asibiti. Wannan abun ba na asibiti ba ne. Ina ga a nemi Malam Galadima kawai. Yanzu kira wasu daga cikin bayinta su zo a kula da ita sai mu san abin yi. Yarima ya sa hannu jikin gadon ya kaɗa wata ƙararrawa. Cikin mintuna 2 sai ga bayi mutum huɗu sun shigo suka zube a ƙasa. "Ku kula da ita, ina zuwa." Yarima ya yi magana cike da isa. "An gama ranka ya daɗe," suka haɗa baki. Ya fice da sauri. Ransa a ɓace yake. Nuratu don me za ta yi wa mahaifiyarsa rashin kunya kuma ya yi mata faɗa? Maimakon ta ba sa haƙuri sai ta ƙi basa ta fice. Zai nuna mata kuskurenta ƙila don saboda yana son ta ne ya sa, amma ta ba shi mamaki. Riƙe kwankwasonsa ya cike da takaici, tunanin inda za shi yake yi ya je sashenta. Kai ba zai je ba tunda ba ta da kai ba zai je ba tunda Tunda bata ba mahaifiyarsa haƙuri ba, duk da yadda yake tsananin kewarta. Nuratu, yaushe kika dawo? Ina kika shiga haka muke ta neman ki babu ke? Na yi kewarki 'yata. Gimbiya Husaina ta rungumo Nuratu a jikinta tana bubbuga bayanta. Ta ji ɗan tudun abu a jikinta, ta ɗan ja da baya ta ce, Nuratu, kar dai ciki gare ki yasa kike cikin alkyabba kullum? Murmushin takaici Nuratu ta yi. Nuratu, kar dai ciki gare ki yasa kike cikin alkyabba kullum? Murmushi takaici Nuratu ta yi. Idanuwanta jajir, sam babu walwala a tare da ita, zuciyarta na yi mata zafi. Gimbiya Husaina ta lura da yanayinta ta ce, ya dai Nuratu na ganki haka, me ke faruwa? Ko baki so dawowa ba ne? Ta girgiza mata kai ta zauna ta lanƙwashe ƙafa ta ce, Umma, ya jikin naki, da sauƙi, babu wata matsala ko? Yarima na san yana lura da ke. Cije leɓenta ta yi ta jinjina mata kai. Idanuwanta ya kawo ruwa ta ce, Yarima baya zuwa Nuratu. Da sauri Nuratu ta kalle ta ta ce, saboda mene? Saboda bai yarda ni mahaifiyarsa ba ce Nuratu. Kuma wallahi ni na haife sa. Yanzu ya tsane ni, ko ɗazun nan na gansa lokacin da ya shiga kiran mai martaba. Fulani ba ta da lafiya, ko kallo ban ishe sa ba. Na rantse da Allah ni na haife sa. Takaici ne ya lulluɓe Nuratu. Wata tsanar Fulani ta ji ta ƙara ɗarsuwa a cikin zuciyarta. Ta ce, na san ke ce kika haife sa Umma. Na san komai. Muryarsa musayarsa aka yi miki kuma da saka hannun Lanto. Zabura Gimbiya Husaina ta yi tana bin Nuratu da kallo cike da tsananin mamaki da al'ajabi yadda aka yi Nuratu ta san haka. Ta koma ta zauna ta dafa kafaɗin Nuratu ta ce, akwai wata baiwa da ke tattare da ke wadda kike ɓoye min ita, ki faɗa min ke wace ce? Kina da aljanu ne? Dan gaban Nuratu ya faɗi ta cije leɓe a zuciyarta ta ce, ba aljanu gare ni ba, ni aljana ce. Shiru suka yi lokacin da Hajiya Hassana ta shigo. Nuratu ta faɗaɗa murmushin ta ce, a'a Nuratu, oyoyo oyoyo Nuratu, ina kika tafi? Murmushi ta yi ta ce, Abba na ne ya sa na tafi saboda wata 'yar matsala. 'Yar matsala kuma? Suka haɗa baki dukkansu suna fuskantar ta. Ta jinjina musu kai ta fice. Daga cikin bayan gidan nan ne wasu suka je suka labarta musu irin tsangwamar da nake fuskanta, shine yasa na koma, amma dai na dawo ga baki ɗaya, ba zan sake tafiya ba. Tana maganar hawaye ya ɓalle a idanuwanta. Tausayinta ya kama su Gimbiya. Ta ce, Nuratu, ni mahaifiyarki ce, kin ji? Ki kwantar da hankalinki, ki faɗa min damuwarki. Nan Nuratu ta faɗa mata kuma yadda suka yi da mahaifinta da yadda suka rabu da cewar sun bar garin sun bar ta tana kuka, ta ɓoye musu ita ɗin wace ce. Rungume ta sosai Gimbiya Husaina ta yi tana lallashinta. Insha Allahu ba za ki da na sanin zama da mijinki ba. Ta girgiza kai ta ce, na fara Umma, tun daga dawowata ya soma min tsawa. Yarima shi da kansa duk irin yadda ya haukace akan rashin ki shine daga zuwan ki yayi hakan, me ya faru? Nuratu ta faɗa musu komai yadda suka yi da Gimbiya Fulani. Dukkaninsu jikinsu yayi sanyi suka shiga lallashinta. Mummy Hassana ta ce, ina da abin kwaɗayi na masu ciki, bari na kawo miki. Murmushi Nuratu ta yi ta ɗan saki jikinta tana hira, sai dai hankalinta gaba ɗaya yana wajen Yarima. Yana can ya share ta saboda bai san wace ce Fulani ba. Alawar madara Momi Hassana ta kawo roba guda ta ba Nuratu. Murmushi Nuratu ta yi tana tunanin yadda za ta yi ta sha wannan abin na bil'adama. Ya kamata ta koyi cin abincinsu tunda yanzu ta dawo cikinsu. Nan suna ta taɓa hira tare da kishingiɗa jikin Kilisa bacci ya ɗauke ta. Gimbiya Husaina ta gyara mata kwanciya tana jin son Nuratu na sake shiga zuciyarta. Yarima na zaune gefen Malam Dan Galadima. Firdausi wanda idonta suka kumbura da kuka tana gefe ta ce, ni fa na san waye aljana da ke cikin gidan nan. Da sauri Yarima ya kalle ta. Kin sani waye aljanar da ke razana ku? Tausayinsa ne ya kama ta. Ta yaya za ta sanar masa da Nuratu ce aljanar? Ya mutanen gidan za su ɗauki maganar? Ta ce ba wata bace face nu. Harshenta ne ya maƙale, Nuratu ta fito ta jikin bango ta maƙalar mata da maganarta. Ta yi iyayenta ta yi magana ta kasa, sai ta fashe da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Firdausi, ki yi magana mana. Mai martaba ya yi maganar, girgiza kai tai tana nuna masa harshenta. Dukan cike suke da tsananin tsoro. Nuratu ta ɓace ganin ɗan Galadima ya ɗauko ruwan addu'a nan ya zuba a bakinsa zai fesa mata. Yarima ya dakatar da shi. Tsaya, bani na fesa mata. Dukkan suka bi shi da kallo. Yarima kishi, ashe yana son Firdausi. Mina ta yi magana cikin zuciyarta. Ya zo saitin fuskarta da bakinta.
Ya fesa mata da ƙarfi ta razana ta faɗa jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. Gimbiya Firdausi, yi magana mu ji. Ta gyaɗa kai ta ce, "Na'am." Alhamdulillah maganarta ta dawo. Amma ya kamata a san abin yi don tabbas akwai gagarumar matsala. Mai martaba ya yi gyaran murya. Duk damuwa ta bai wuce mai cikin nan ba. Kowa na wajen nan babu ita. Ita ma ba za a rasa zuwa a razana ta ba. Ni cikin da ke jikinta shine damuwata. Yarima ya yi murmushi, ashe mai martaba na son jika haka tun da gashi ya fara son Nuratu. Galadima ya ce, haka ne gaskiya, da karatun Kur'ani ya kamata ta rinƙa zama ita ma. Haka ne, da karatun Kur'ani ya kamata ta riƙa zama ita. Salaha, ki je ki kira Nuratu. Salaha ta ce, Allah ya taimake ka, tana ɗakin Gimbiya Husaina. Na ganta tana bacci. Fulani ta cije leɓe ta kalli Yarima ta ce, la gaskiya ne, ga inda ake koyo mata rashin kunya. Tun daga ta can a sashen su. Zuciyar Yarima ta soma zafi, wato tana can tare da su. Ya tabbata maganganun da Nuratu ta taɓa gaya mata su aka yi tunda Gimbiya Husaina na iƙirarin ita ce mahaifiyarsa ba Fulani ba. Ita ma sun sa mata magana a bakinta kenan. Zai yi maganin su, dole in zamansa take ta bar zuwa sashen su. Momi ƙarama ce ta shigo da kwaf a hannunta ta ce, ga wani maganin da na karɓo na haɗa sa da shayi ne na Yarima ne wannan. Mai martaba ya ce, ai kin kyauta. Firdausi a ɗimauce ta kalli mahaifiyarta ta sakar mata murmushi. Gabanta ya faɗi, kar dai maganin da zai juya Yarima ƙwaƙwalwa ta sa a shayi. Yanzu ya za ta yi ta dakatar da shi daga sha? Ta yunƙura ta miƙe suka da ido da Mimi. Kallon da ta yi mata ya sa jikinta ya mutu. Wasu ƙwalla suka cicciko a idonta. Ya karɓa ya soma sha. Ta sai shanye Momi ta washe baki. Masha Allahu, yanzu dai sai a san abin yi. Dan Galadima ya ce akwai magunguna da zai haɗa da wanda za a yi hayaƙi a cikin gidan. Ko menene ma zai bayyana. Da wannan suka yi sallama. Minti minti Firdausi na kallon Yarima har ya ƙare ya ce, ya dai ko ni ma ina yi miki ki janye. Ya kashe mata ido. Ta girgiza kai cike da tsananin tausayinsa. Kowa ya fice tana jiran ta ga Yarima ya fita. Ta ga ya gyara zama. Ta waro ido tana kallon sa, ya dai? Ba fita za ka yi ba? Maƙale mata kafaɗa ya ce, ni dai a'a. Dam gabanta ya faɗi ganin yadda ya kamar wani ƙaramin yaro. Ta zaro ido ta dafe ƙirjinta. Wasu hawaye masu zafi suna zubo mata. Gaban Firdausi ne ya ci gaba da faɗuwa. Tana ƙara kallon Yarima a karo na biyu. Muryar tana rawa ta ce, na ɗauka za ka tafi sashen Mama Fulani ne. Ka taya ta duba jikin nata. Ya maƙale kafaɗa a karo na biyu ya ce, ni ba inda zan je, tare da ke zan zauna a nan. Ya nuna mata gefen gadon da yake zaune. A shagwaɓe ya yi magana kamar ƙaramin yaro. Ta dafe kanta tana furzar da wata iska mai zafi. Gumi ne ke karyo mata ta ko'ina. Yau Yarima ke yi mata magana kamar ƙaramin yaro. Me ke faruwa? Kar dai Momi maganin da ta zuba masa ya juya masa ƙwaƙwalwa cikin ƙanƙanin lokaci. Katse mata tunani ya miƙa mata hannu. Taho nan zo Fedhom, zo kin ji ni ki zo. Jiki a sanye ta ƙaraso ta zauna gefensa, ta sa hannu tana shafa gefen fuskarta. Idonta cike da hawaye. Ya Momi za ta yi mata haka? Me yasa ba za ta bari su kashe su ba? Za ta saka masa magani ta juya masa ƙwaƙwalwa. Sam bai dace da wannan sigar ba. Gabaki ɗaya ya sauya daga Yarima zuwa can wani na daban. Kwantar da kansa yayi a kafaɗarta. Kawai ta ji shi samun kanta ta yi da fara shafa sumar kansa. Ya ɗago fuskarsa yana fuskantar ta. Kawai ya ga hawaye na ɗiga a idanuwanta. Hankalinsa ya tashi ya miƙe tsaye har yana buga ƙafa. Me ya faru? Menene ya same ki? Fedhu, kuka kike yi? Ni ma to zan yi miki kuka. Ya turo baki gaba cikin dabarbarcewa ta juya ta share hawayenta. Ta ce, ba kuka nake yi ba Yarima na. Please be a man. Ka sauya, ka ganka kuwa tamkar ƙaramin yaro. Ka fi min kyau a gwarzon namijin ka. Please be a man Yarima na mai izza da mulki da tsananin miskilanci. Come on. Shi kuwa murmushi ya shiga sakar mata ya ce, to ni dai ki daina kukan haka bana so. Idan ba haka ba ni ma zan yi kukan. Kawai ya sa kuka ya zauna ya mimmiƙe ƙafafunsa kamar ƙaramin yaro. Momi na zaune a falo da Yafindo suna magana. Kada bakinta ya ƙi rufuwa tsananin farin ciki. Yau ta soma rama akan ƙudurinta. Kawai ta ji ihu da kuka.
Ta zabura ta kalli Yafindo ta ce, kamar kuka nake ji a sashen can na Firdausi. Kar dai aljanun ne suka same ta, na shiga uku. Ina murnar samun nasara kuma yanzu abu ya lalace. Fitowa Firdausi ta yi ko ganin gabanta ba ta yi. A fusace ta ƙaraso Momi ta ƙara zabura. A ɗan tsorace ta ce, kar dai ke ma ƙwaryar ce ta biyo ki. Ba ita ba ce Momi. Ta yi magana a kubule tana tura baki tana share hawayenta da hannuwanta. Yafinda ta ce, lafiya mai ya faru? Momi, sam yadda Yarima ya koma bai min ba gaskiya. Idan haka zai zauna kamar wawa, to tabbas zan datse igiyar aurena da shi. Ina laifin tunda kin ce kashe shi za mu yi mu kashe shi, amma sai ki yi masa wannan asirin. Yanzu gabaki ɗaya wallahi ni bai burge ni. Kamar wawa haka yake magana. Sheƙeƙe Momi ke kallon Firdausi, sannan ta rangada guda ta ce, alhamdulillah, tunda gaskiya ta yi halinta, dama burge ki ya fara yi. Ke da nace ki yi masa san ƙarya mu kashe sa mu cika ƙudurinmu, shine kike buɗe masa zuciyarki ya samu matsuguni. Biri ya yi kama da mutum. Na tabbatar bana jin zaki bani damar kashe sa kamar yadda nake so. Kuma kin ga yanzu ko ban kashe sa ba, na masa kisan tsaye tunda na juya masa hankali lokaci ɗaya. Yau zaki gansa kamar ƙaramin yaro, gobe zaki ga sauyawarsa. Haka zai riƙa rikiɗa, babu wanda zai iya fahimtar menene matsalarsa balle a yi masa maganinta. Kuma ki sani boka ya ce min babu makaro, ba abin da zai karya asirin nan, don ainihin maɗin asirin a tsakiyar kogi aka binne shi. Ta watsa wa Firdausi wata harara. Gaban Firdausi ya ci gaba da faɗuwa, za ta yi magana ta ga Yarima ya biyo ta. Tunda kin baro ni shikenan, zan tafi sashena kuma sai na yi kuka. Za ta yi magana ya fice da sauri har da ƙarawa da gudu. Firdausi ta juyo ta ce, Momi ki ɗaga mata hannu ta yi.